أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umma Annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a gurguje ga wani sirri da muka kawo insha Allah. Sirri ne mai girma kuma mai mahimmancin gaske, musamman ga mata. Insha Allah sirri ne wato matar da ba ta son ta rabu da mijinta, ko mutumin da baya son a raba shi da matarsa, ko kuma wajen sana'arsa, ko wajen aikinsa, ko wajen zamansa. Insha Allahu ko da wani abu ne kamar shago ya kama ko gona da dai sauransu, da kowane irin abu ne da ba ka so ainihin raba ka da shi, insha Allahu to ga yanda za a yi nan da yardan Allah ta'ala. Insha Allah ana rubuta wato wannan ayan da a jikin wato fatar barewa. Insha Allah ana rubutawa a jikin fatar barewa. Idan aka rubuta a jikin fatar barewa, sai a samu harshen alhuda-huda, harshen tsuntsu alhuda-huda, sai a sa a cikin fatar, wato a cikin layan kenan fatar, sannan a naɗe a binne a wato a gida ko wajen da ba a so wani abu kaman ya raba ka da shi. Misali a gida ne ba ka so a raba ka da matanka, za ka rubuta a cikin sunanta a cikin minjayen makisina fiye abadan. Ma za mu nuna muku shi ku gani insha Allahu. Idan kuma wurin sana'a ne, ka binne ka rubuta sana'an ɗin, ko in matsayi kake kai baka so a raba ka da shi, ko ma meye ne, in gona ne, sai ka rubuta sunanka kai mai gona, ko kuma sunan mai gona da kuma gonan ɗin wanda baka so ya raba ka da shi insha Allahu. Haka ma idan macen ne, za ta rubuta sunan mijinta a ciki. In aka yi layan sai ta binne a cikin gida, to har abada ba wanda ya isa ya raba ta da mijinta. Sai dai a yi yawo, a yi yawo a gaji, amma ba za a raba ta da mijinta ba bi'iznillahi ta'ala. To a nan da mu dakata. ‘Yan uwa, danna mana liking, sannan a mana sharing na bidiyon mu. Masha yawa. Sai kuma sirri na biyu a gurguje game da wanda yake so ya in ana so a mallaki wani abu daban, kowane irin abu ne, mallakar abin da ake so a mallaka kowane iri ne, to ana samun farin takarda, sai a rubuta Allahu, Allahu, Allahu a jikin kowane takarda ƙafa ɗaɗɗaya guda 19. Wato za a samu guntayen takardu guda 19, kowane ɗaya a rubuta Allahu, Allahu, sai a buɗe hakurin ƙarshe na Allahu. Idan aka buɗe hakurin ƙarshe na Allahu, to a wurin za a saka sunan wanda ake so a mallaka. To sai a zuba kuzbara, turaren kuzbara a kowane takarda, sai a ainihin yi laya gaba ɗayansu su 19, sannan a wato ƙone su ɗaya bayan ɗaya. Misali za ka ɗaura na farko akan gaushin wuta, kana gani zai kama ya ci, sannan ka ɗaura wani a samansa ya ƙare ya shi ma ya kama ya ci, sannan ka ɗaura wani a samansa. To a haka za ka kammala insha Allah. Lallai mallaka ne mai ƙarfi, mujarrabi ne, masha Allah.